Assalamu alaikum masu kallon mu kuma da bibiyar mu ta wannan channel ɗin namu na Fa'ida ta Kowa. To barkanmu da sake saduwa da ku a cikin kicin ɗin namu. To yau kicin ɗin Fa'ida ta Kowa za mu kawo muku wato spring rolls, wato kwarkwaron fulawa. Za mu kawo muku shine uwar gida za ta ga yadda ake yin kwarkwaron, saboda mutane da yawa sukan tambaya ko su aiko ya ake yin wannan kwarkwaron. To ta wannan hanya tamu, wato wannan channel ɗin, uwar gida in kina bibiyan mu za ki ringa ganin yadda ake yin kwarkwaro da kuma yadda ake naɗawa. Yanzu abubuwan da muke da su, muna da fulawa ce wannan. Ga fulawar mu kofi ɗaya za mu yi amfani da ita, ga kuma corn flour wanda shi kuma rabin kofi ne. Ma'aunin ne duka muka haɗa ga baki ɗaya a wannan guri domin uwar gida ta ga irin ma'aunin da muke amfani da shi in an ce kofi, rabin kofi ko cokali, ƙaramin cokali da sauransu, uwar gida za ta gane. Sai kuma gishiri da za mu yi amfani da shi a wajen wannan wato kwaɓi. Sai kuma ga kuma baking powder, ita ma duk wacce ake buƙata, kuma ƙaramin cokali ne, wato teaspoon muka yi amfani da shi. To uwar gida, yanzu za mu fara kwaɓa wato ita kwaɓin shi spring rolls ɗin. Kamar yadda na nuna miki, kofi ɗaya na fulawa, tunda ba da yawa za mu yi ba, rabin kofi na corn flour za mu haɗa mu juya ta. Idan muka gauraya ta, gashi kamar yadda kike gani yanzu ana gaurayawa. Sannan za mu kawo shi baking powder, ƙaramin cokali mun zuba a kai. Shi ma gishirin za ki saka daidai gwargwado abin da kike buƙata. Yanzu mun sa rabin cokali tunda shi ma dama ba da yawa muke buƙatarsa ba. Sai kin gaggauraya su ga baki ɗaya, uwar gida, sannan za ki kawo ruwa ki zuba yadda zai yi kwaɓin. Kwaɓin shi spring rolls, kamar yadda kike gani uwar gida, ba a yin sa da kauri kamar kwaɓin cincin. Har ila yau kuma ba a yin sa yayi tsararo. Saboda haka tsaka-tsaki uwar gida za ta yi ƙoƙari ta yi wannan kwaɓi nata na spring rolls. Kamar yadda kike gani yanzu muke gaggaurayawa. To ga kwaɓinmu kamar yadda kuke gani, sannan za mu saka ƙwai guda ɗaya a ciki, tunda ba wani mai yawa bane kuma ba wai lalle dole sai da ƙwai ba. Wasu sukan sa ƙwai, wasu ma ba sa sawa. To amma za mu saka ƙwai saboda yana taimaka masa wajen ya daɗa yin laushi, kamar yadda kuka ga corn flour ita ma a ciki yi laushi ne kuma ya ɗanya ƙayau-ƙayau idan mutum yana buƙata, amma wani ba dole bane wai sai ka saka shi corn flour ɗin. To sai mu ta gauraya shi har ƙwan ya gama haɗewa a ciki. Yanzu za mu koma, wato tunda mun riga mun kwaɓa waccan fulawar tamu, yanzu za mu koma gurin kayan da za a zuba a ciki, fillings kenan da za a saka a cikin ita wato fulawar da za mu naɗa. Ga kabejinmu da za mu yi amfani da shi, sannan akwai karas. Ga karas ɗinmu shi ma an wanke, an gyara, an gurza shi. Sai kuma albasa ita ma da za mu sa a ciki. Ga ɗan gishirinmu, uwar gida kuma za ta iya amfani da ɗanɗano duk wanda take buƙata. Bari mu shiga kicin domin mu kunna abin girki kuma a ga yadda za mu tafi. Yawwa, to mun ɗora kaskonmu a wuta, yanzu za mu fara wato tananawa. Don tananawa za a ce, ba za a ce soyawa ba. Za mu tanana kabejinmu da kuma albasar mu kamar yadda muka nuna muku. Da idan mun zuba albasar, sannan za mu zo mu zuba karas. Yawwa, kuma ya danganta ga irin yawan da kike so. In albasar ma kina so tafi kabejin yawa don kin fi son ɗanɗanonta, to uwar gida za ki iya yin haka. Idan kuma wannan ɗin kike so kabejin ya fi yawa, duk dai uwar gida za ta yi. Mun saka karas, mun sa kabeji, ga kuma ɗan gishiri nan mun sa. Uwar gida kuma za ki iya amfani da ɗanɗano duk irin wanda kike buƙata, shi ma ki barbaɗa. To gashi yanzu mun saka ɗanɗanon mu kuma za mu ci gaba da juyawa. Yau wato uwar gida, kin ga tunda daman ba wani wahala ne da su ba na tananawa, gashi har mun tanana su sun fara. Da sun gama za mu gama kuma mu ɗan zo mu fara saka wainar tamu. Yanzu gashi vegetables ɗinmu, ko kuma in ce su kabejinmu da karas, sun gama nuna. Za mu juye, sannan mu zo mu fara wato yin Shi fulawa. Fara kaskonmu na suya, an ɗan sa mai, gashi har yayi zafi. To uwar gida, kina ganin a yadda ake wato yin ita fulawar da za a yi wannan naɗin. Saboda haka ki kula yadda kika ga ɗin nan ake, haka zaki yi ta yi, zaki yi ta yi. Akwai yadda ake yi iri-iri. In Allah ya yarda a hankali za mu rinka kawo muku. In ya so uwar gida, wanda kika ga ya fi miki sauƙi, sai ki yi amfani da shi. Duk girman frying pan ɗinki za ki cika shi da shi ne, kuma ɗan ɗisowa kike yi kamar da irin wannan brush ɗin. Bayan wannan brush ɗin, da akwai wani brush ɗin wanda a hankali sai a hankali zan dinga nunnuna muku, wato brush iri-iri da za ku yi amfani da shi. Yanzu za a ɗan bar shi ya ɗan gasu. Idan ya gasu za a cire faifan. Gashi da mun ɓare shi kamar yadda na ce muku, idan ya gasu, in aka zuba aka cika farantin da shi, in ya gasu to ɓalle shi ba shi da wahala. Sannan kuma ki sani uwar gida, ki tabbatar cewar kaskonki bai kakkarce ba ko ya goggoge, saboda shi ne yake kamawa. In aka saka mai sau ɗaya ma shi kenan, haka zaki ta yi in dai kaskonki bai karce ba. Mai ma sau ɗaya idan kika sa, za ki ga cewar kawai ya ci gaba, kina ta aikinki ba tare da kin samu wata matsala ba. Wato gashi yanzu duk mun gama yin fulawar mu ta spring rolls ɗin. Saboda haka yanzu za mu zo, uwar gida sai ki kula da yadda naɗin yake. Kuma wannan spring rolls ɗin, in uwar gida tana so kada ta yi shi ma ya kai faɗin haka, idan da akwai ƙaramin kaskon nan to za ta iya amfani da shi ta yi, saboda ya zama mata ƙanana sai ta yi. Ya danganta ma da irin girman yadda kike so. Kin ga yanzu tunda ya yi girma sosai, dole ne za mu bar shi a haka yadda ike kuma mu soya shi a haka. To za ki iya yin ƙasa da haka kuma za ki iya yin sama da haka. Akwai wanda za ki gan shi ma sun yi shi manya-manya. To dai ya danganta da yadda uwar gida take son spring rolls ɗinta ya kasance. Kin gani dai uwar gida, wannan ma shine ci gaban spring rolls ɗin da muke yi. Sannan kuma uwar gida, idan kika zo kika yi naɗin, kika sa shi a daidai to yadda kike so, to ki tabbatar kin ga da farko ma kin ga na naɗe shi, to ki tabbatar kin matse shi, kin matse shi sosai, saboda ko yaya kika bar shi ya ɗan yi sako-sako, to in kika zo suya, yauwa kin gani kamar haka zaki matse shi, to kin ga zai daɗa haɗe kansa. To idan kika zo suya baki wannan matsar ba, in dai har mai ya ɗan samu gurbi ya shiga, to in Allah ya yarda kuwa zaki ga mai duk ya shiga cikin, wato ya haɗu da wannan kayan naɗin da kika ɗan nannaɗa a ciki. Yauwa, to ga spring rolls ya haɗu, mun gama, kuma ga mai yayi zafi, za mu ɗauko shi mu zo mu fara soyawa a mai kamar yadda muka gaya muku. Man mu yayi zafi, mun fara tsotsomawa a ciki kamar yadda kuke gani. Allah, to ga spring rolls ya soyu. Uwar gida sai ki kwashe shi a kwano kamar yadda kika gani. Mun saka shi a cikin matsami, wato don ya man ya ragu a ciki, a tsatsame shi. Ga spring rolls nan ya haɗu. Uwar gida, ina fata za a yi ƙoƙari a gwada, yara su ci. Kuma ba wannan shine na ƙarshe ba. Zallan ita fulawar yadda ake mata guda ɗaya ce, amma abubuwan da ake sa ana saka, ana yi masa cushen shi iri-iri. In Allah ya yarda a wannan kicin ɗin namu na Fa'ida, wato Fa'ida ta Kowa, za mu yi ƙoƙari mu kawo muku iri-iri wanda uwar gida za ta iya gwada duk wanda ta ga tana so kuma tana sha'awa za ta yi. To wannan shine spring rolls. Muna fata kuma idan an kalla za a yi ƙoƙari a danna subscribe. Idan aka sa subscribe, sai kuma idan ƙararrawa ta fito, ita ma sai a danna ta. Duk lokacin da muka yi sabon girki ko a cikin shirye-shiryenmu wani shiri ya fito, in Allah ya yarda zai faɗo muku domin ku kalla mu amfana. Sai kun sake jin mu.